أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A karo na 18 a cikin wannan shiri Gare Ki Yar Uwa Musulma. Hadisin mu na yau hadisi ne wanda aka karbo daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tubashiru al-mar'atu al-mar'ata fatan'ataha li zawjiha ka'annahu yanzuru ilaiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi yayi hani da cewa kada mace musulma ya kasance ta mu'amalanci 'yar uwarta musulma, ta santa, ta san yanayin halittar jikinta, watakila har ma ta kai hannu ko ta yi musabaha da ita ko ta taɓa hannunta ko fatar jikinta ta gane wannan yaya yanayin ɗabi'ar halittar jikinta yake. To kada ya kasance ta yi irin wannan mu'amala da ita, sai ya zamanto kuma ta ɗauko labari, ta ƙunso wani abu da yake na tare da wannan baiwar Allah, sai ta zo tana wasafta wa mijinta wannan labarai, ka annahu yanzuru ilaiha, har ya kasance kai ka ce yana ganin matan ne a gabansa, saboda tsananin irin yadda aka zauna ake wasafta mishi ita, ake kwatanta mai halittarta, ake kwatanta mishi launin fatarta ko taushin fatarta ko kaza ko kaza cikin abin da yake faruwa bil mubashara, ma'ana abin da yake iya zamantowa mutum ya samu iliminsa na mu'amalarsa da ɗan adam ɗin da suka yi gogayya ta yau da gobe da shi. A cikin wannan hadisi, wanda hadisi ne ingantacce da Imamul Bukhari ya fitar da shi a cikin littafinsa, za mu ga lallai akwai abubuwan lura, akwai fa'idoji da ya kamata a ce mata musulmai mun lura da su. Abu na farko da wannan hadisi yake tabbatarwa shine hadisin nan tushe ne ko wani tubali ne mai ƙarfi cikin tubala na ƙoƙarin rufe ƙofofi na fitina waɗanda za su iya kaiwa zuwa ga aikata sharri a cikin addinin Musulunci. Domin da faɗe ne wani lokaci akan samu abu ya ɗarsa a zuciya har ya bayu zuwa ga buɗe wata ƙofa ta sharri. Da haka sai wannan hadisi ya rufe wannan ma ƙofa ɗin ta kai labari ko wani abu makamancin haka. Abu na biyu, za mu fahimci cewa dama yana daga cikin manyan manufofi na addinin Musulunci shine kare alfarma da mutuncin ɗan adam musulmi ta fannin abin da ya shafi keta alfarmarsa akan mu'amala wadda take za ta iya gindayawa ko ta iya gudana tsakanin namiji da mace. To da haka a nan gurin sai addinin Musulunci ya yi hani da abin da zai iya bayuwa zuwa ga keta wannan alfarma ɗin ta hanyar sanin da namiji zai yi akan abin da ya shafi halitta da kuma sifa ta ya mace wadda take ba halalinsa ba. Abu na gaba shine haramcin da hadisin ya nuna na cewa haramun ne namiji ya ga mace wadda take ba halalinsa ba, ba kuma shi muharrami ba ne a gare ta. Daga cikin fa'idoji akwai cewa lallai haramun ne mace musulma ta zo ta zauna tana wasafta wa wani namiji halitta da ƙira ko da ɗabi'a na wata mace, face idan ya kasance mai neman aurenta ne. Face watakila za a iya samu a wannan ƙaninki ne ko wannan wanki ne ko ma miji ɗin in ta kama a ce ina neman aure a gidan suwa ne ko yar wana kaza, ya kike gani game da ita, ki lura min da ita, ki bani labari akan ta. Eh, na je na ganta, wance ai doguwa ce ko wance ai tsaka tsakiya ce ko wance halittar ta kaza, cikin abin da yake bai shallake gona da iri ba wanda ake yin sa da manufar kulla wani alkhairi na aure a tsakani. Kuma a wannan hadisin za mu fahimci cewa lallai ta iya yiwuwa fitina ta darsa a zuciyar namiji game da labarin da za a bashi akan wata mace wadda bai sani ba, watakila ma bai taba ganin ta ba, amma saboda yadda aka wasafta mishi ita a bayani wanda yake mai zurfi na daki-daki, sai ya zamanto wani al'amari a zuciyar shi ya darsu game da ita. Kuma za mu fahimta daga cikin kuskuren da mata suke yi shine ɗauko labarai na abubuwan da suke faruwa a tsakaninsu a society ɗinsu na mata, a ɗauko a zo ana ba wa maza labari, saboda wannan yana iya buɗe ƙofa ta fitina a tsakanin musulmi. Idan har addinin Musulunci ya yi hani, ya haramta cewa mace ta zo ta wasafta wa namiji yar uwarta mace saboda kar fitina ta kullu, to ina ga kuma A zo a ce mace ɗin ce da kanta za ta tura hotonta na sassan jikinta ko wani yanayi wanda yake zai iya ɗarsa fitina a zuciyar namiji bisa amfani da irin wayoyin nan na zamani ko wani abu makamancin haka. Lallai wannan abubuwa ne da ya kamata mu guje su, domin buɗe ƙofofi ne na fitina da Allah Maɗaukakin Sarki ne kaɗai ya san iya inda zurfin su zai ƙare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.